Kar ku zage sahabbaina, kar ku soki abokaina sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce da ɗayan mu zai ba da sadaka, zai ciyar da gwalgwadon dutsen Uhudu na zinari, bai kai mudu ɗaya na alkama ko hatsi ko wani abu na sahabban manzon Allah da suka ciyar a lokacin tsananin buƙata, kai ba zai kai rabin mudu ba. Abun lura, abun la'akari jama'a, mu daga cikin mutane yanzu da za ka ba da sadaka na gwalgwadon girman dutsen nan, mu dibe shi tun daga farkon shi har ƙarshe, girman shi da nauyin shi na zinari, da za mu ciyar gwalgwadon shi na zinari, wayan mallaki wannan dutsen na zinari? Wayan mallaki burguje? Wayan mallaki ton na zinari? Ba dai mutum ba, sai ƙasashe. To da za ka ba da gwalgwadon wannan dutsen na zinari, ladarka da farallan wanga sadakar ba za ta kai kimar mudu ɗaya na sahabbai ba. Jama'a, mu kalli girman dutsen nan, mu kalli zinari gwalgwadon wannan kin, sannan mu san falalar sahabbai da muhimmancin sahabbai. Idan sadakan mu ta gwalgwadon dutsen Uhudu na zinari ba ta kai muddi na sahabbai, ina ga wanda bai yi sadakar kamar dutsen Uhudun ba na zinari, amma suka su yake, zagin su yake, aibanta su yake, ɓannata su yake yi? Wannan ƙarshen taɓewa ce, ƙarshen lalacewa ne. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu san ƙimar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mutunta su, mu tsare musu ƙimar su da mutuncin su da matsayin su. Ga ƙoƙarin da sun kai, ga jihadin da sun kai, ga sha musulunci ya zo mana, ga sunan a kwance shahidai, ga su Hamza nan, ga su Hanzala nan, ga sahabban manzo Allah suka gwagwarmaya. Wannan ya ishe mu abin la'akari, ya ishe mu abin lura. Abu na biyu, mu lura wannan dutsen shine Jabal Rumat, dutsen mahalba, wanda manzo Allah ya tsaye da su a waje ɗaya, ya ce kar su gusa, duk abin da suka gani ana yi kar su gusa har sai an gama. Da suka ga alamun za a ci nasara, suka sauko, suka saba manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka dan saba, suka sabko, abin ya zama matsala gare su, aka zo aka kashe wajen 70 daga cikin su sakamakon shu'umin wannan sabon na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina gare mu mu yanzu, sabo dubbai ɗaruruwa wanda ba mu ganin girman shi muke yi ta dare dare da rana. Saboda haka in mun lura, duk bala'in da ke cikin mu da matsalolin mu na yanzu, sababin shi saba ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda jama'a, mu bi Annabi sau da ƙafa, fa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin.